Rana kaza zai bashi, da bai samu abin da zai bashi ba sai ya Allah ya sa abin aro ya ce Allah ya isan masa. Allah kuma ya cika masa burinsa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ranci kuɗin waɗansu yana so ya biya, Allah zai taimaka masa ya biya. Amma duk wanda ya ranci kuɗin mutane ba da niyyar ya biya ba, Allah ba zai taɓa barinsa ya biya ba. Sai ya je lahira zai sha mamaki. Allah ya isar da wannan kuɗin zuwa gare shi. Kana tunanin da muna da irin wannan amana za mu sha wahala? Za ta kai har mutum ya yi burin ya shiga gwamnati irin wannan ya saci kuɗin mutane? Duk wanda ya sauka sai a ce ɓarawo ne, EFCC su kama shi ko su kira shi ya rage asara. Duk wanda ya sauka sai ɗaiɗai, waɗanda ba sa satar ba a neman su ba su da yawa. Shi sa fa yanzu ta kai ta kawo mutum yana ganin gwamnatin za ta faɗi, ya san za a bincike sai ya koma ɗayar. To da haka ya koma wannan an ci haka ba za a bincike shi ba. Su kansu masu binciken a cikin binciken akwai zalunci. Za a binciki wanda baya cikin jam'iyyar gwamnati ba za a bincike shi ba, amma wanda yake cikin jam'iyyar 'yan adawa sai a bincike shi. Ai dai ya ishe ka izina. Filaye da aka raba a Kano na badala ya ishe ka izina. An raba filayen badala, an je za a rusa, amma waɗanda suke cikin da aka baka tare da su me mai da nasu illegal? In dai naka legally aka baka, wallahi su ma legally aka ba su. In nasu illegal ne, naka ma illegal ne. Shi ne ka'ida. Hatta filin idi da kake gani sai ga wani yana da 30, wani yana da 20, wani yana da kaza. Kuma yana daga cikin tawagar da yake cewa a rushe. A ina ka taɓa irin wannan? Wallahi in dai ba za mu zo mu adalci ba, adalci irin na musulunci, addinin musulunci yanzu na ja mana aya 5 a cikin suratul nisa, za a tuhumu ba yahude da laifin da ba nasa ba. Musulunci ya ce a'a ba shi yayi ba. Allah daga sama yayi kishin ba yahudan nan ya saukar da aya 5. Allah fa ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Mutanen da suke kin musulmi su ne Yahudawa, amma da aka zo yi musu adalci sai da aka yi musu adalci. Shi adalci ba shine ba selective abin nan justice ba ne, no, sai an yi adalci ga kowa. Ni ina jam'iyyar gwamnati, kai baka jam'iyyar gwamnati, ni na yi laifi, kai ka yi laifi, a haɗa mu gaba ɗaya hukunta mu, shine adalci. Amma in kai dan baka jam'iyyar gwamnati sai aka hukunta ka, ni ina jam'iyyar gwamnati sai a ƙyale ni, to wannan ko bala'i zai jawo al'umma. Wannan shine abin da ya cutar da Yahudawa. In mai ɗaukaka ya yi laifi a ƙyale shi, in talaka ya yi a zartan mai da hukunci, to wannan yana saukar da bala'i a cikin al'umma. Kuma wannan ita rayuwarmu. Wai ko ta ina fa wato a karkace muke tafiya, amma muna so rayuwarmu ta tafi daidai. Kuma ba waɗanda suka lalata abubuwan nan sai shugabanni. Amma kana magana za ka samu wani ya sha ƙwaya kawai ya fito yana zagin ka. To haka daɗe baka yi zagi ba. Da haka falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirin min adhabin alim. Sai qul huwa ar-rahman.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Na'am.
فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ga ya musu ya ma'aikin Allah, wannan dai mai azurtawar huwa ar-rahman, shine ubangijin rahma, amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Ku kafirai da sannu, ku musulmi da sannu za ku gane waye a cikin bata mabayyani, mu musulmi ko su kafirai. Muna gane mu musulmi ko su kafirai. Wannan ƙira'ar jumhur kenan. Ƙira'ar kisa'i kuma fasaya'lamuna. In ka sa fasaya'lamuna yana koma zuwa ga kafiran, fasata'lamuna yana koma zuwa ga musulmin. In ka ce fasata'lamuna, da sannu ku musulmi za ku gane man huwa fi dalalin mubin, waye a cikin bata mabayyani, mu musulmi ko su kafirai. Kaga kafirai ne a cikin bata mabayyani.
Dan Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Da haka musulmi da kafiri ba za su taɓa zama ɗaya ba. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawi. Ba za su zama iri ɗaya ba. Muna gane ha? Sai Allah ta in kuma kira'ar Kisa'i ce fa sayalamuna, da sannu kafirai za su sani man huwa fi dalalin mubin, waye a cikin bata mabayyani. Tunda kaga ai za su tafi zuwa ga wutar jahannama. Ai minna wa minkum wa liman takunu al-aqibatu fi dunya wal akhirah, tsakanin mu da ku waye zai samu kyakkyawan ƙarshe a ranar alkiyama? Kaga mu'mine ne, ba wanda zai mutu a cikin kafirci ya shiga aljanna. Kafiri ba zai shiga aljanna ba. Idan mutum ya mutu akan kafirci, kana da hujja ka ce wannan dan wuta ne. Amma in mutum ya mutu akan musulunci, duk laifin da yake aikatawa baka da hujja ka ce wannan dan wuta ne. Saboda inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirka ne da kafirci Allah baya yafiya, amma duk abin da yake Allah zai yafe ma. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To shi yasa ya ce fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Sai Allah ya ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, in asbaha ma'ukum gauran, idan ruwan da kuke amfani da shi ya wayi gari ya zama gauran, ya zama kafaffe. Muna ganewa? Gauran, kaga wannan masdari ne. Idan ya wayi gari ya zama gauran, ya zama ya kafe, zahiban fil ardi ila al asfali, yayi ƙasa babu ruwan. Fala yunalu bil fu'usil hidadi, ba za ka iya amfani da wata na'ura ta ƙarfe ka iya samu wannan ruwan ba, ko fartanya ce, ko garma ce, ko kuma masu irin yin bohol ɗin nan, ruwan ya kafe ba su same shi ba. Dan sun ce wal ga'iru aksun nabigi, nabig shine wanda yake bubbugowa yake fitowa, da haka ga'ir kuma wanda ya dunkufe babu shi. To sai ce faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai fito muku da ruwa mai idanun da suke bubbugowa? Waye zai muku wannan? Allah ne zai yi wannan. To in Allah ne zai yi wannan, waye kamata ku bautatawa? Allah. Wajibi ne ku bautata masa. Dan duk abin da kake amfani da shi, musulmi ko kafiri, ba wanda ya providing sa sai Allah. Da haka ashe Allah shi kaɗai ya cancanci a bautata masa. Shi sa Allah, malamai suka ce Allah yana amfani da rububiyya dan ya kira bayansa zuwa ga me? Zuwa ga uluhiyya. Da ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, sai ya ce fala taj'alu lillahi andada. Kaga ya ga ma abin ne shi shimfiɗa ma ƙasa, ya gina sama, ya zubo da ruwa, yake baka abinci. Da a ce muna tintintini, ko da tafsirin Hausa na Sheikh Mahmud Gumi ko na Professor Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, a ce wannan za mu ringa duba, mu ringa kallon inda Allah yake wannan, wallahi da mun ƙara siƙa da Ubangiji. Misali, ya karanta cikin Suratul Nahl tun daga wajen khalaqas samawati wal arda bil haqq ta'ala amma yushrikun khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufun. Sai ce wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu sabil wa minha ja'ir. Kai har ka je gurin alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sai ce ma afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkaru. Kai ko rubu inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyiti wa mukhrijul mayyiti min al hayy dhalikum Allahu fa anna tufakun faliqul isbah. Ka karanta wannan rubu'in gaba ɗaya, za ga yadda Allah yake bayanin rububiyyar shi dan ya kai ka zuwa ga uluhiyya. Za gane cewa ba wanda ya cancanci abota ta masa sai Allah. Kuma amfanin bautar Allah, in ka yadda Allah ne Ubangiji, wallahi baka da sauran tsoro a cikin rayuwa. In wahala ta zo ba za ta dame ka ba dan ka san kana da Allah. In daɗi ya zo ba za ka ruɗe ba dan ka san kana da Allah. Amma yanayin da muke ciki yanzu, mutane da yawa sun ruɗe. Abin da ya kamata fa mu ringa yi ba shi muke yi ba.
Abin da ya kamata bi ba shi muke yi ba. Kai dai kana kallon wannan abun kuma ga mutane suna rayuwa, ka san rayuwar mutane a hannun Allah take. Domin talaka a ce ma ya sai shinkafa kwano ɗaya 3,000 da wani abu. 3,000 ba. Shinkafa ɗaya 2,800 ko ɗaya 3,000 ba wata ta gaske ba ce. A ce ma buhun shinkafa 75,000. In ba garin mahaukata ba ina za a yi wannan? 75,000 mahukunta na gani, kowa yana gani. Yanzu akwai talakan da bai iya samun 500 a rana, ka gaya mun ta yadda zai ci abinci shi da matarsa. Kuma abin da ke faruwa, su fa sun sace dukiyar mutane sun tara, sun san fa ba za su rasa ba. Wasu sai su ce maka ya haƙuri, su haƙuri suke yi. Sayyidina Umar a Amul Ramad, lokacin da aka yi yunwa, duk wani abin daɗi daina ci yayi, daina cin abinci a kan kari, ya buɗe dama talakawa dubunnai su zo gurin gwamnati su ringa cin abinci. Amma mu me aka yi mana? In kun ɗauko palliatives ɗin ma kuɗin kun ba gwamnoni a Najeriya, kaɗan ne daga cikin gwamnonin za su yi abin da ya dace. Wani gwamnan zai riƙe wasu daga cikin kuɗin mafiya yawa, wani kuma in ya tashi rabawa bayan ya ɗebi nasa, iya 'yan jam'iyyar su zai ba. Kai ka ɗauka iya 'yan jam'iyyar su ne 'yan Najeriya. Kana tunanin Allah ba zai tambaye ka ba? 'Yan jam'iyyar ma sai ka gani ya shigo social media ya ce an hana su saboda baya shiri da wani. Wadda wanda baka shiri da shi, babban abin da zai ma shine takura ma. Shi kuma ba saba wa Allah yake ba dare ba rana, amma ba abin da Allah ya masa. Kawai mutum dan ya zama gwamna ko ya zama commissioner ko ya zama rep, wai jira yake wai dole sai ka bi shi. Don ka bi shi me zai ma? Mutumin da bai wadatu ba sai ya yi amfani da kuɗin sata, wai shine kuma zai ce sai ka bi shi. To gwanda ka je gurin wanda shine mamallakin komai kuma zai baka ta hanyar da ya so ya baka. Me za su ma? Ba abin da za su ma. Yaran da suke sa ma suna wannan zage-zagen, me suke ba su? Ina tabbatar ma wani yana nan yana zage-zage, amma tun da aka gama zaɓe a 2023 zuwa yau bai samu miliyan 1 ba. Gaba ɗaya ka lissafa abin da ya samu, bai samu miliyan 1 ba. Ba fa ya samu a dunkule ba. Dama wani tun da aka haife shi bai taɓa samun miliyan 1 ba. Bai taɓa ba. Amma kuma ka zo kana zage-zage. Mutane suna dafe miliyoyi da biliyoyi ta hanyar halali ko ta hanyar haram, kuma suna sa ka zage-zage. Kai me naka a ciki? Da haka wallahi malam, mu koma ga Allah. Ba wanda zai iya yaye mana halin da muke ciki wallahi sai dai Allah. Kuma bari in gaya muku hikimar da yasa Allah yake jarrabin mutane da irin wannan. Kawai abin da Allah yake so mu kaskanta a gurinsa, mu roƙe shi. In muka tuba, muka istighfari, muka kaskanta a gaban Allah, Allah zai yaye mana. Ai ya faɗa cewa laqad arsalna ila umamin min qabli fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Yace mun aika manzanni kafin kai, amma sai aka karyata su. Ai a Najeriya ba sai an gaya ma an karyata manzo ba. Majority 'yan Najeriya sun ba ruwansa da annabi. Kawai mutum zai fito gidan rediyo, ka san har wani abu mai ban takaici, sai ga mutum fajiri tantirin dan iska, wai sai zo ya sa hoton annabi sallama, wai shi masoyin annabi ne. In kai masoyin annabi ne to ka mai da'a. Inda gaske ne kana son annabi, yi mai da'a. Shi sa za ga Qur'ani gaba ɗaya ai wa annabi da'a aya ta kai 33. Dan yi masa da'a shine son sa. To da suka karyata su, Allah ya kama su da cuta da talauci. Amma Allah ya ce ba dan komai, ya ce la'allahum yatadarra'un, dan su zo su kaskanta su kuka a gaban mu, mu kuma yayi musu. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, dan me da ayoyin mu suka zo musu, da bala'in mu ya zo musu, ba su zo gaban mu sun kaskanta ba. Ba mu da abin da za mu yi sai dai mu kaskanta a gaban Allah. Amma sai Allah ya ce duk wanda ya ga ba kaskanta ba to cuta biyu take damunsa. Walakin qasat qulubuhum, zukatansu sun bushe. Sun bushe, ba ruwansu, bala'i ba zai sa su risina ba, ayar Qur'ani ba za ta sa su risina ba, hadisi ba zai sa su risina ba. Kawai sun bushe, sun zama kawai saba ma Allah shine abin da suka tsara rayuwarsu. Sannan wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, sannan shaydan yana ƙawata musu abin da suke aikatawa, suna ganin ai daidai suke. Yanzu ka ɗauki misali kawai shugabanninmu, sai mutum fa ya sata, in za ka same shi gidansa na gwamnati ne ya ba wa kansa, motarsa ta gwamnati ce ya ba kansa, rigarsa da kuɗin gwamnati ya ɗinka, kuma ba lalle ba ne ta hanyar halali ya neme su. Iya wucewa idan wani ya biyo baya, na bayan wai sai ce wannan ɓarawo ne, Kuma shi ma abin da wancan ɗin ya shi ma shi zai yi, amma shi ba ɓarawo ba ne, saboda shaidan ya ƙawata masa aikinsa, yana ganin daidai yake yi. A wancan da ya wuce shi ne ɓarawo. To shi ma yana gamawa wani ya wuce na bayan zai zo ya ce ɓarawo ne, kila ya haɗa shi da EFCC, kila ya haɗa shi da kaza, kila ya haɗa shi da kaza. To kaga ai al'umma ta zama wannan, ai an lalace. To Allah ya ce matsala biyu, sun zuciyarsu ta bushe, sannan kuma suna ganin abin da suke yi daidai ne. Duk barnar da mutum yake sai ringa cewa shi adali ne, bayan azalimi ne. To shi kuma Allah ya san daidai, ya sa mala'iku sun rubuta duk maganganun kama yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya rubuta, zaka je ka bayani duk aikin ka. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Sai dai Allah shirya da mu. Wannan shine ƙarshen darasin mu a wannan shekara. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana, ya ba mu damar yin aiki da abin da muka ji. Allah maɗaukin sarki ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya sa aljanna makomanmu. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya biya buƙatunmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.